أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa hikimarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara mana ƙara haɗuwa a daidai wannan lokaci bayan sallar Maghrib a wannan rana ta Alhamis. Yau muna 14 kenan ga watan Jumadal Ula, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 shekara 2022 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Yanwa musulmai, muna nan cikin wannan littafi na Bulugul Maram wanda Imam Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah ya rubuta, kuma muna cikin Kitabul Jinayat. Sannan muna babu qitali jani wa qatl murtad, wato babin da yake bayani dangane da kashe wanda ya aikata barna na kisan kai. Duk da mala ya ce aljani, wanda abin da ake nufi an samu kalmar daga aljinaya, ma'ana at-ta'addi ala badnin aw malin aw irdin, wato shine ma'ana ta'addanci da wani yake wa jiki ko dukiya ko mutunci. Kuma muna ta yawan takarir, muna maimaita wannan dan ya zama mun riƙe shi, mun saba cewa musulunci daga cikin manufofinsa, maƙasudin shari'a, wato shine ya kare addini din kansa, kar a yi wasa da addini, kar a yi tala'ibi da addini. Na biyu kuma kare rai, kar a kashe rai haka kawai, ko da ran nan na ma dabba ce, dabba da ba a ci kawai ka je ka kashe dan kai dariya ko ka more, babu a musulunci, balantana rayuka na mutane. Kuma regardless of their religion, ko da a ce ba addinin kuɗi da mutum ba, har kawai ba abin da ya yi, ba wasu ƙawa'id na shari'a, kawai ka je ka same shi ka kashe shi, babu. To sai kuma kare dukiya, haka dukiyar ko ta waye, kar mutum ya ce dukiya ya ɗauka sai ta ɗan wansa kawai. Duk dukiyar da ya zama musulunci ya hana ka taɓa, to ba za ka taɓa ba. An fahimta ko? To sannan sai kuma abin da ya shafi mutunci, karkawa mutum kazafi kamar sharri akan abin da idan ka bai gani ba, musulunci ya zo kare wannan. Sannan al'aqalu hankali, shi yasa aka hana shan kayan maye da mutane zama cikin natsuwarsu. Sannan kuma musulunci ya zo ya kare tsatso, kada mutane su zinace zinace ko luwaɗi ko maɗigo, a su je su yi aure. To kenan shi sa malamai suka ce ba addinin da ya kai addinin musulunci wajen kiyaye wannan haƙoƙi, kiyaye wannan haƙoƙi, maƙasudin shari'a. To shi yasa sai malam ya ce to ta'addanci ga rai ko ga dukiya ko mutunci, to wannan daga na ka samu kalmar wato aljani, maɓarnaci ko mai laifi wanda yake aikata abubuwa makamantan haka, yake zama barazana ga zamantakewar al'umma. To babin zai yi magana dangane da wannan mas'ala din, wa qatl murtaddi, da kuma yaƙar wanda ya ridda. An gane ko? Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala tartaddu ala adbarikum, kar ku juya baya. Innal ladhina irtaddu ala adbarihim, wata ayar kuma waɗanda suka yi ridda suka juya baya. Ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. Kaga a nan duk ana bayanin ridda, kada mutane su ridda. Musulunci bai yarda ayi wasa ba, bai da ayi wasa da musuluncin ba. Ka shigo ka fita, an jima ka ƙara dawowa, Allah baya son haka. Ai tun farko in mutum ba musulmi ba ne, shi ba haifarsa aka yi musulunci ba, to la ikraha fid din, qad tabayyana rushd min al-gay. Yawa, ana so ka je kai nazari ne, kana da dama kai nazari. Yasa Allah ya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ka matsa wa mutane.
Ka basu su kalla, su yi nazari, ka basu ma saurari Alqur'ani, ka ba su dama su shigo, kamar yadda ya sauƙi Yahudawan Najran, har masallacin suka zo suka saurari kalam Allah. Allah ce ka bar su hatta yasma kalam Allah. Duk wanda ka bashi amana, ka bar shi har sai ya saurari maganar Allah. Idan ya ga zai musulunta, Allah ya ce ka bashi dama ya musulunta, ya zo ya musulunta. In ba zai musulunta ba, to dama fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wannan kuma wato kar mutum ya ɗauka babi ne na ana son ka ya ka, a'a, nan ana jan kunnen ka ne. In ka so ka musulunta, kai musulunci, in ka so kai kafirci, amma ka san Allah ya tanadi wuta dai. To amma an ba mutum dama ya je ya nazari. To shine malam sai ce babin zai magana dangane da abin da ya shafi wannan, zai magana akan ridda. Shine ya ce istilahi na ma'anar ridda shine alladhi yakfuru ba'da islami daw'an, shine mutumin da ya kafirce bayan ya musulunta, ɗau'an kuma yana so, ba ikrahi ba. Shi sa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da ya zo hadisai da suke bayani dangane da matsalar ikrahi, in matsa ma aka ka faɗi kalmar kafirci ranka kuma cike da imani, to ba a kiranka kafiri. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Amma wanda ya zama ya inshirahi, ya nuna yana son kafirci ɗau'an, to wannan shine Allah ya zarge shi. Amma duk mutum saboda tsabar simplicity irin na addinin musulunci, ko akan hanya wani ya tsare ka ya ce ka zama kafiri, in ba ka bai kashe ka, sai imanin ka ya ga ba zai iya karɓar haka ba, sai ka kasa daurewa, zuciya cike da imani, sai ka faɗi kalmar kafirci, ya ce shige, sunanka musulmi har yanzu, baka yi ridda ba a wurin Allah subhanahu wataala. To dama kuma wa kake bauta ma? Allah. To a wurinsa kuma a yanzu ya baka sauƙi kuma ka karɓa. To da za ka karɓi kuma rashin sauƙin baka ce kai yanzu ba za ka yadda ba, ka faɗi musulunci a kashe ka, to ka yi shahada kuma. Kun ji kalma guda biyu: in ka faɗi musulunci a kashe ka, ka yi shahada. Idan kuma ka kasa daurewa ka faɗi zuciya cike da imani, sai Allah ya ce wannan na yafe. Shine man kafara billahi min ba'di imani, wanda ya kafirce Allah bayan ya imani, sai Allah ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai wanda ya zama ya kafirce, ya faɗi kafirci ne an matsa mai, illa man ukriha, sai wanda aka matsa mai amma zuciya cike da imani. Amma wanda ya bayyana kafirci, to wannan yana da fushin Allah subhanahu wataala, kamar yadda ƙarshen aya ta bayyana. To sai malam ya kawo wannan, ya ce fa man asharaka billahi, duk wanda ya shirka da Allah, aw jahada rububiyyatihi, aw jahada rububiyyatahu, ya kamata ya zama rububiyyati saboda harfin bawun din na can baya, man asharaka billah, to sai zama duk wannan wawul adaf din ne. Aw jahada rububiyyatihi, duk wanda ya shirka da Allah ko yayi juhudi ya ƙaryata cewa Allah ba shine rabbu ba. Subhanallah. Ma'anar rabbu shine wanda yake renan bayi, shine ma'anar rabbu. Wa yake ba da ruwan sama? Allah. In babu ruwan sama za mu rayu? A kaga ba za mu rayu ba. Waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. To kaga tunda dai shi yake ba da ruwan sama, yana renan mu, yana kula da mu. Wa yake ba da abinci? Shine. Wa yake ba da iskar da ake shaka? Oxygen, a fitar da carbon dioxide, duk shi yake yin haka. Wa yake amsa mabukaci idan ya kira shi? Shine. Duk wannan abubuwan da Ubangiji ta'ala lissafa cikin Alkur'ani, wa yake kaza, wa yake kaza, za ga Allah yana tambaya wasu wuraren ma, wa yake kaza? Amman yujibul mudarra iza da'ahu, ko wani ne yake amsawa mabukaci idan ya kira shi? Haka zaka ta gani yana tambaya, wa yake kaza, wa yake kaza. Allah subhanahu wataala duk shi yake waɗannan abubuwa. Allah shine Rabbu. Ma'ana kuma uluhiyya shine kadaita Allah wajen ibada, mutum yadda Allah kadai cancanta abota ma. To sai malai ce fa man asharaka billahi ta'ala aw jahada rububiyyati aw uluhiyyatihi aw sifatin min sifatihi, ko kuma ya ƙaryata uluhiyya na Allah, kamar masu cewa Allah uku ne, inna Allah thalisu salasa. Akwai a cikin India, akwai a cikin Kiristoci haka, ina fata an fahimta. Wannan shine ma ya centralizing din addinin su, akwai abin da ake kira Trinity haka. To su kuma masu addinin India yawanci sun yarda da akwai Brahma, akwai Vishnu, ina fata an fahimta, akwai wane ne haka dai, wasu guda uku haka suka kawo su haka. To waɗannan su ne abubuwan da suka yi imani cewa alloli a wannan shine Allahn kaza, wannan shine kaza, shine kaza da sauransu. To duka wannan nau'i ne na shirka. A wutta kadallaha, ko ya ce a wutta kadallaha sahiba aw waladan, ko ya ce Allah ya riƙi wato mata ko ɗa. To wanda ya yi ikirarin haka, kafirci ya aikata. Inda yana sallah ya aikata haka, to ya yi ridda. Aw jahada ba'da kutubihi, ko kuma ya karyata sashi littattafan da Allah ya saukar.
Ko sahin saƙonnin da Allah ya aiko manzanni da shi. Aw sabballaha aw ahadan min rusulihi, ko ya zagi Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tsare mu, ko ya zagi wani daga cikin annabawan Allah. Aw jahada tahrimu shay'un min al-muharramat zahira al-mujma'u alaiha kazina, ko kuma ya karyata abin da yake haramun ne, ya karyata ya ce ba haramun ba, abin da aka yi ijma'i cewa wani abin haramun ne, kamar zina. Idan ya halatta zina, ya halatta gwamnati in ta musulunci ne, alkali ya tambaye shi an gan ba mahaukaci ba ne, yana cikin hayyacinsa, ya san me ya faɗi, kuma ba ikrahi aka mai ba, tsau'an ya faɗi, to sai a zartar mai da hukuncin kisa tare da bashi lokaci. Wasu malaman sun ce a tafi akan wancan nasi a bashi kwana 3. Ina fata an fahimta. In ya tuba shikenan. Aw jahada hilla ma ahallallahu li ibadihi mimma la khilafu fihi kal khubzi. Haka nan ko kuma ya karyata abin da Allah ya halatta wa bayi wanda babu saɓani, ko da ko gurasa ne. Gurasa fa da ka sani haka da ake ci, sai ya ce haramun ne cin gurasa. Sai aka ce kamar ya Allah ya halatta, sai ce shi a wurinsa haramun ne. A'a, to kai ka haramta ne saboda bata ma daɗi, ko kawai haramun ne? Sai ce kwata kwata bai kamata, haramun ne musulmi ci gurasa. Sai aka tambaye shi, kai musulmi ne? Ce ni musulmi ne. Amma ka san a Qur'ani Allah ya haramta? Ya ce eh, ya sani. A to wannan ya kafurta. Allah ya sa an fahimci wannan. Amma idan ya kalli wani abu da Allah ya halatta, sai ce ni ba zan ci wannan abun ba. Sai aka ce saboda me? Sai ce ina kyankyanin sa saboda yana samun kaza. Sai aka fahimci bai haka dan tozarta addinin Allah ba, kawai shine abin bai saba da shi ba, to yana nan a musulminsa. Kuma akwai halal da yawa da musulmi yake bari, haka ne ko ba haka ba? Saboda baya iya ta'ammuli da wannan abu. Akwai kuma hikima na Allah da ya halatta abin domin wasu nahiyar su suna cin wannan abu. Yanzu hatta fara wannan, akwai da yawan mutane ba sa cin fara. Ina fata an fahimta. Ko ni da nake karatun nan ba zan iya cin fara ba in dai na san ita ce. To amma kuma ka za ga wani yana sawa a yaji ya ci, yana ci akwai daɗi. Ya za ka yi da shi tun da halal ne, Allah ya halatta? Ko ba ka bayan wa musulmai? Haka dodon koɗi, ba zan ci dodon koɗi ba. Ko Lagos ka je ka dawo ka ce akar maka Allah ga tsaraba, zan ce menene kashe dodon koɗi? Zan ce Allah ya saka da kai, kar ka ƙara min tsarabar dodon koɗi. Zan gaya ma haka cikin rahama, zan gaya ma ba cikin ɓacin rai ba, dan gobe ka kawo wani tsaraba ba nan ba kenan. To amma kaga wani zai ci dodon koɗi ya ce akwai daɗi, ya ce kaza, saboda halal ne ba haramun ba ne. Allah ya sa an gane wannan ka'idar. To ba a haramta abin da Allah ya halatta. An gane ko? Sai malam duk yayi wannan sharhin ya lissafo su haka. Abin da ya zama urrifa hukumu zalika, abin da aka san hukuncinsa, duk wanda ya ce wannan abin haramun ne, to wannan gaskiyar magana to ya aikata abu na ridda. An gane ko? Haka nan kuma kamar mutum idan ya kafe akan wani abu wanda aka tabbatar mai da kafirci ne, wani abu ya ce shi ba ruwansa, ko kuma yi imtina'i akan iltizam bi ahkamullah, ya ƙi yin hukunci da littafin Allah, yana sane kuma inda yana iya hukunci din, shi yake da komai a hannunsa, musulmai ne a wurin kaf ɗinsu, dukkansu musulmai ne, komai na hukuma na musulmai ne, komai a wurin, to wajibinsu ne su hukunta kansu da Allah ya ce, annabi ya ce. Wannan ba mustahabi ba ne. To amma yana rayuwa irin guri America, kaga ba zai yiwu ba kenan. Haka ne ko baka ba? Yanzu kawai zai yi ibadar da zai iya ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Zai yi sallolinsa, zai azuminsa da aka bashi dama. Dama according to democracy system yana da dama, everybody has guaranteed freedom of worship wherever you go. In dai democracy ake a wannan ƙasar za ka yi. To kaga shikenan ka samu sauƙi, sai kai ta addinin ka. Amma wasu abubuwa da ya shafi wato criminal law, ka san tunda hukuma ko sulɗa ba ta hannunka ba za ka iya ba. Musulunci fa yana da tsari sosai, kar mutum ya rinka ɗaukar zafi ko yana hamasa ko yana jimudi akan abin da ba a sa shi ba, ko abin da an sa shi amma ba haka ake yin shi ba, ba haka ake yin shi ba. Kana da ƙarfi a wuri, kana da iko a wuri, ku ne zallanku, kaza kaza, to wannan kowa ya sani wadihan. Na fata an fahimta. A to baga ko lokacin da aka yi shari'a ta Zamfara ba, menene ya ƙarfafa musulma arewacin Najeriya akan su yi wannan shari'a? Saboda guraren suna ganin kashi 95 ko da 8 na musulmai, na mutanen wurin su wane ne? Musulmai ne. To kaga kenan dan mutum ya ce zai shari'a wurin, dan me za a ce ba zai yi ba misali? Kaga ba za ka yi mamaki wani zo ce yana faɗa da wannan abu. Mai sallah dai ba za a yi tunanin zai faɗa, wanda ko bai sallah to kai misali jihar ka ce, kaga ba jihar ka ba ne. To da kake zauna a jihar kuma fa, ai musulunci ya tanaji ka zauna lafiya, za a baka zaman lafiya, za a ɗauki amana da kai, domin musuluncin yana da tsari. Shikenan fa bayanin fa. To amma sai ga jahilci da kuma son rai da kuma raina addinin musulunci din ga wasu, sai mutum ya ce bari ya faɗa da addinin, sai ya ɗauka zai iya faɗa da addinin bayan mai addinin yana kallon sa.
To shine malai ya kawo waɗannan abubuwa, ya ce haka wanda ya ƙi yadda ya iltizami zuwa ga hukuncin Allah, wa adam qubulihi, da rashin karɓa likitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ko a ce mai Allah ya ce, ya ce shi babu ruwansa, har ya iya kuriya faɗi wannan kalma, ridda ne. Inda yana cikin hayyacinsa ya sani ridda ne. An gane ko? A ce manzo Allah ya ce, yana da yaƙini haka ne, ya sani, sai ce shi babu ruwansa, shi ba zai karɓi wannan ba, ridda ne. Ba a tsammanin ko mai sallah ya faɗi wannan, Allah ya kare mu. To ga hadisai kamar haka. An Abdullahi bin Amru radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Rawahu Abu Dauda wan Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahu. Abdullahi bin Amru, Allah ya kara musu yarda shi da mahaifinsa, dukkan su sahabbai ne. Amru bin al-As sahabi ne, ya riƙe matsayin gwamna a Misra lokacin Sayyidina Umar, sananne ne a cikin sahabbai kana karanta tarihinsa. Abdullahi bin Amru sananne ne shi, zahidi ne ma, mutum ne mai gudun duniya shi Abdullahi bin Amru din. An gane ko? To Allah ya kara musu yarda. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi saboda dukiyarsa, ya kare dukiyarsa har gida aka zo aka kashe shi, to wannan mutumin yayi shahada, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Wanda aka biyo shi har gida aka kashe shi, yana kare dukiyarsa, da ya je nemo halal ɗinsa, ya yi shahada. Wanda aka tare shi hanya aka ce ya ba da dukiyarsa ko za a kidnapping ɗinsa, ya ce wallahi ba zai bayar ba, aka kashe shi, ya yi shahada. Jininsa bai taɓa banza ba. Allah yana da tausayin bayi. Ba za ka zo ka shiga wannan jarabawar mai ɗaga hankali ba kuma ka jure a kashe ka, sannan kuma Allah ya bar rayuwarka haka. Allah baya haka saboda adalci, zai yafe ma zunubanka, kai shahada ka je. Wannan ina tuna mana abin da Sheikh Ahmad, in dai ban manta sunansa ba, Dr. Ahmad Filin Samji can Katsina, a wancan satin na ba da misalinsa, wanda yan kidnapper suka tare su a hanyar Zamfara, malami ne mai wa'azi, suka ce shiga jeji, ya ce Allah ya sauke, ya ce Allah ba zai shiga ba. Suka daga bindiga, ya ce ai ku shugaban na kuma da yake yin kidnapping din ma almajiri na ne. Ka san hikima irin na malamai. Ya ce almajiri na ne, wato ma'ana irin kaga kamar yankunan duk an san yawancin waɗansu wanda suke wannan ayyuka da. Ya ce almajiri na ne, irin yana nasiha da jan kunne, ya ce kuma na zo ma zan gaya muku Allah ya ce annabi ya ce. Wallahi malamin abin da ya fito daga bakinsa, na ga bayaninsa da kansa, ba wani ban labari ba, shi na ga life yana bayanin abin da ya faru. Ya ce sai da ya rinka tuhumar kansa, ya rinka tunawa cewa anya da safe kuwa zikirorin da manzo Allah ya karantar da mu, ya ce in dai kai zaka samu kariya a wurin Allah 2 hour wannan yinin, sai ina tuna na yi kuwa, sai ya ce eh ya tuna yayi, ya ce to ina da yaƙini ba abin da zai faru da ni, ko ba abin da ya faru da shi din. Wallahi abin da ya faɗi ke ne, ce ina sa rai ma ko sauran basi ba za su samu albarkacin nawa da na yi, saboda ƙarfin karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Galibi abubuwa suna faruwa amma da ƙarancin yaƙinin mu akan Allah. Me yasa lokacin Sa'ad bin Abi Waqqas za su je wani jihadi, sai ga irin wutsiyar tekun nan, ga ruwa iya ganin ka, da Allah daga nan ka hango daga nan ruwa ya tafi har zuwa Narabi, yaya ka gani? Ba gada a wurin, iya ganin ka ruwa ne. Sai shugaban tafiyar ku ya ce to bismillah mu taka mu tafi. Ai kaga nan za a fara gardama ce, amma kai dai da kaza kaza sauransu. To haka sahabban nan suka tambayi shugaban sa Sa'ad bin Abi Waqqas ga cikin wanda aka musu bishara da aljanna su 10. Suka tambaye shi ya za a yi, sai ce da su ya kuke ganin za a yi? Ni abin da nake gani kawai mu taka, tunda mun fito don mu kare addinin Allah ne. Sai ce kawai kowa ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka suka sa kafafun suka taka ruwan, Allah ya riƙe ruwa. Inda kasan suna kan tudu haka suka taka ruwan, sai da suka haure Allah ya mai da ruwansa ya koma liquid. To kaga ba yaƙini ya kawo wannan ba, yaƙini ya kawo haka, yaƙini da ka sani. Yanzu a wannan zamanin sai a ce ka jefa kanka cikin halaka, wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. Wanda zai janyo nassin Qur'ani ya faɗa haka. To amma shi sai ya haka saboda yaƙinin sa. To haka wannan malamin ya ce ina ƙarshe dai haka aka ƙyale su. Kamar yadda na fahimce shi an ɗanka karɓi wasu kuɗaɗe haka dai, amma ya ce to wannan kayan na mai karɓa, ya ce malam ka yi haƙuri ka bar wani, ku je ku tafi dai, ku tafi dai, ku tafi. Sai da ya musu kuma wa'azi kafin a tafi, ba ya kidnapping ɗinsu ba. Da za a dawo sai aka ce akar makalla ka canza hanya, ya ce to an canza hanya ma dai an daina fashin ne ta hanyar yabo kuma ya dawo gida. Abin da nake son kawo nan wurin ba cewa ne wai idan sun tare ka ka kasa daurewa a matsayin baka da imani ba. Ka san wani na juya karatu sai ya bashi wata fuskar da bai bata, ya ba negative side maimakon positive side din. Ba haka na ce ba, amma dai ana son a koyi mene dauriya. Wannan karatun ai na yi shi a baya ma da yawa, na yi shi a Dogon Ƙarfe, na yi shi a Railway Quarters ɗin nan da sauran wurare haka.
A masallacin Aliyu bin Abi Talib da yake can saman Rikos, shi ma mun yi wannan. A masallacin Abubakar Siddiq shi ma mun kawo wannan bayanan. In san samu ne, in kuna da yawa ku daure, dan zai wahala duka a kashe ku. Kuma ku auna mana, a kada ku jejin gaba ɗaya, a hana ku kwanciya hankali, a biya kuɗin kuma a harba wasu. Haka ne? Inda mata ma kila musu fyaɗe. To me zai sa wasu ba za su ba da ransu ba akan awa mata fyaɗe? Ka kare mace kar a mata fyaɗe, ka ba da ranka, shahada kai. Na fata an fahimta. Ko ku ja daga ku ci ku ba za ku iya tafiya ba. Tun suna kashewa, in aka yi wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, wata rana abu wannan wani abun ba zai yiwu ba. Kuma su ma muna addu'a Ubangiji Allah ya shirye su. Eh, dan wannan bala'i ne. In masu rabon shiriwa ne, Allah ya shirye su. In ba masu rabon shiriwa ba ne kuma, Allah ya riƙe mana hannayensu. Manzo Allah ya ce duk wanda aka kashe shi dangane da kare dukiyarsa yayi shahada. Wannan hadisin Abu Dawud ya fitar da shi a cikin sunan ɗinsa. Imamu Turmuzi ma ya fitar da hadisi ɗin. Sannan Imamu Ahmad ibn Hanbal ya fitar da hadisin ta shi kuma ta hanyar Abdullahi ibn Ali ibn Abi Talib. An gane ko? Abdullahi ibn Ali, wato Abdullahi daga cikin yayan Ali ibn Abi Talib kenan. Imamu Turmuzi ya ce hadisi ne ingantacce, isnadin sa yana da kyau. Ya ce farijaluhu kulluhum thiqa. Ya ce duk rijal din thiqa ne, ana da they were all reliable transmitters of the hadith. Dama ana cewa ne reliable ne idan ya zama is a trustworthy person, sannan is a true Muslim believer. Haka imaninsa an yadda musulmin kirki ne. Malami ya ce annabi ya ce, to sai an duba tracing din rayuwarsa, shine jarh wa ta'dil. Eh, malami wannan musulmi ne sosai mai imani, ɗaya kenan, ka samu ɗaya ce. Na biyu kuma, what is about your memory? Sai kuma kwakwalwarka, kana da hadda? Yana da hadda, baya cakuɗa hadisin annabi da larabci kaɗai, ya ce larabci ma hadisi ne, ko ya ce magana sahabi hadisi ne, ko ya ce kaza hadisi ne. Iya hadisin yake ganewa. Ok, ya ce wannan memory ɗinsa mai kyau ne. To sai aqidarsa kuma, yana da aqidar khawarijanci ne, yana da mu'tazilanci ne, rafid ne shi, ma'ana shi'a ne shi, wane ne, duk sai sun gane wannan. A aqidar ma wace iriya ne, yana kira zuwa ga aqidar bid'ancinsa ko baya kira zuwa gare shi, sai sun kalli wannan. Wannan wallahi duk wanda ya karanta Jarh wa Ta'dil zai ga wannan, na Ibn Abi Hatim ko na Imam Zahabi a Jarh wa Ta'dil, ko Lisan al-Mizan na Ibn Hajar al-Asqalani, duk zai ga waɗannan criteria da ake bi wajen gano cewa wane thiqa ne, wane thiqa ne, to sai a karɓi hadisinsa. An fahimta ko? To shine malam ya ce duk rijal da suka rawaita hadisin thiqa ne. Malam na ƙara tabbatar ma da ingancin hadisin ne. Wala hadisin, ya ce hadisin kuma yana da duruk, wasu hanyoyi da dama da isnadi kyakkyawa. Akwai shawahid daga waɗansu hadisan, kamar da Imamu Suyuti ya kawo, Imam Almanawi shi ma ya kawo, duk maganganu dai haka. Kai, akwai malaman ma da suka ce yana daga cikin hadisi mutawatir. An gane ko? Ya zo a cikin hadisai sai Bukhari da Muslim da ma'ana irin wannan, ko da kai tsaye bai zo a haka ba. Saboda haka hadisin da yana nuna mana darasin da za mu koya shine, duk mutumin da ya zo ya ƙwace dukiyarka, in kana da hali ka hana shi, in kana da hali. Akwai ma hadisin da manzo Allah aka tambaye aka ce, ya Rasulullah, mutum ne ya zo zai ƙwace min dukiya na, in bashi? Yace kar ka bashi. Haka ya ce, kar ka bashi. Yace idan ya fada da ni fa? Yace kai ma kai fada da shi. To idan ya kashe ni fa? Yace kai shahada. Yace to ni idan na kashe shi fa? Yace damuhu hadrun, ya ce jinin sa ya tafi a banza. Haka manzo Allah ya faɗi yadda ka ja ka, saboda manzo Allah a irin tarbiyyar da ya bayar baya so mutum ya zama malalaci. Ana so a koya mana sunanka namiji, kai ba mace ba ne. Kuma ba a taɓa samun mutum ya mutu ba face sai da Allah ya rubuta lokacin sa yayi. Na an gane ko? Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala, inda ban manta ayar ba. Yawa, ba wani rai da zai mutu Allah ya ce sai na rubuta. Wallahi yanzu kuna da wanda mutum lafiya, ba yan fashi ba komai, sai a ce ma ya zo kwanciya bacci amma ya rasu. Ba haka ba ne? Ai an yi da yawa ko? Jariri ma in kana magana ne bai yi ma zunubi ba, an riga ma an busa mai raɗin, yana zuwa ya ce in ya shi kenan, sai Allah ya karɓe iya abin da Allah ya rubuta zai kenan. Kai ko har ka sha iska ma ka dan daɗe, har ka kai shekara 30, ka samu daman ka bauta Allah, har ka kai shekara 40, har ka kai 40 da wani abu, ya kamata mutum ya wa kansa fada. Manzo Allah ya ce al'ummar nan ta yi za a girbe ta ne tsakanin shekara 60 da 70. Galibin al'ummar musulmai a wannan zamanin za su rinka barin gidan duniya tsakanin 60 da 70. To in baka wa kanka fada tsakanin wannan lokacin ba, ya ka gani? Yaushe zaka gyaru? Yaushe zaka zama mutumin kirki? Yaushe zaka karatun Qur'ani? Yaushe zaka karanta hadisan manzo Allah? Yaushe zaka je wajen malamai su kanta da kai fiqhun addinin?
Yaushe za ka yi sallar dare? Yaushe za ka yi azumi? Yaushe za ka yi sadaka? Yaushe za ka kyautata wa wanda ya kamata ka kyautata musu? Duk wannan sai ka zauna ka yi nazari. To yana nuna mana cewa difa'i, mutum ya kare kansa, yana daga cikin shahada. An gane ko? Shi yasa malin ya ce fa in kutila almudafi an shay'in min hadhihi al-umur fa huwa shahid, li'annahu yudafi'u bi haqqin diddu batil. Duk wanda aka kashe shi saboda waɗannan abubuwa, ko dukiyarsa ko ransa ko addininsa, wannan yayi shahada. Wannan daga cikin abin da sahabbai suka ɗara mu, daurewa su kare addininsu. Kuma da zaka ba da dukiyar fa shikenan, gobe kiyama Allah zai fitar ma da haƙinka. Muƙaddara ka kasa daurewa, ya nuna ma bindiga, ka bi shi jeji kuka tafi, ya cuce ka, gobe kiyama Allah zai cire ma haƙinka. An gane ko? In mata ne aka tafi da su aka musu fyaɗe, Allah zai fitar musu da haƙƙinsu gobe kiyama. Duk ire-iren waɗannan abubuwa suna nan, baya da za mutum ya zalunci wani face Allah sai ya fitar mai da haƙƙinsa. Amma mutum ya sani kare kai ko iyali ko mutunci ko dukiya ya halatta a musulunci, ko garin kare su ka rasa ranka, Allah subhanahu wata'ala zai saka cikin shahidai. Da malamai sun ce shahadarka bata zama kamar shahada ta mu'araka ba, wanda aka mutu a fagen daga. Wani Imran bin Husayn radiyallahu anhu qala qatala Ya'la ibn Umayyah rajulan fa'adda ahaduhuma sahibahu fanaza'a thaniyatahu faqtasama ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam faqala aya'uddu ahadukum akhahu kama ya'uddu al-fahlu la diyata lahu. Muttafaqun alaihi wal lafzu li Muslim. Wannan hadisin Imran bin Husayn ya rawaito shi, shi ma sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Yace qatala Ya'la ibn Umayya rajulan. Ya'la ibn Umayya sun yi fada, shine qatala a nan wuri. Sun yi rikici, sun yi fada da wani mutum, ba a faɗi sunansa ba ana. Suka yi jayayya, suka yi fada. Fa'adda ahaduhuma sahibahu, sai ɗaya ya ciji ɗaya, ɗaya daga cikin su ya ciji ɗaya. Kun ji fa abin da ya faru. Fa naza'a saniyatahu, sai ya cire mai haƙoran gaba. Shi mai cizo, garin cizo ya yi cizo da amma haƙora sun zube. Kun fahimci wannan bayani? Wasu kuma suka ce a da ya cije shi ne ji zafi sai da ki haƙoransa. Ina fata an fahimta. Ban san ko ana ku ba kawo ba. Yawwa, sai ya cire hannunsa ko? Kaga nan babu wajen cire hannunsa. To shine sai ya cire mai fa naza'a ya min famihi ko? Sai ya cire hannunsa daga bakinsa, sai mai a gaba? Thaniyatahu, barakallah. Aga nan sai ya kawo, ina kuskuren wajen bugawa ne. Shikenan sai garin cire hannunsa sai me? Sai haƙoran suka zube na gaba. Waɗannan guda biyu. An gane ko? Waɗannan sai suka zube. Abin da ya faru kenan. To a nan da haƙoran suka zube sai suka kai ƙara, shine faktasama ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Dama Allah ya sa doka, duk wanda ya samu matsala kare je ya ɗauki ra'ayinsa. An gane ko? Fa in tanaza'tum fi shay'in faradduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairu wa ahsanu ta'wila. Kowa ya je kai wa Allah da manzo. To ai ba za ka ga Allah ba, ba zan ga Allah ba. Ina za ka kai? Suka je gayawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zai ma hukunci da me? Alqur'ani, ko da abin da Allah ya sanar da shi, shine hikima ɗin nan. An fahimta ko? To sai ka kai ƙara wato wurinsa. Isa alƙali shi ma inda aka kawo ƙara wurinsa yana musulmi, to kar iya dafa ce hukunci da Allah ya ce, Annabi ya ce, domin in ba da wannan ya hukunci ba kuma yana da iko, gobe kiyama sai Allah ya sake hukunci. Ko da zahiri hukuncin kuma ya ba da sha'awa, duk sha'awarsa ba daidai ba ne. Sharaɗi in dai musulmi ne shi, sharaɗi yana da iko kuma. Kun san kalmar iko ko? Yana da dama yi shari'a a wurin, kuma haka aka ɗora shi ma aka ce yayi. To wannan idan ya zo ya shari'a da wani alkur'ani da sunna, sai Allah ya tambaye shi, sai Allah ya warware hukuncin, kuma sai ya tambaye shi ya kare kansa me yasa ya haka. Kun fahimta ko? Laifi ne fa babba, ba ya ƙarami ba ne fa. Zai tambaye shi ya kare kansa me yasa ya zaɓi ya hukunci da wani abin da Allah ya ce. To shine sai yake cewa sai suka kai ƙara, faƙala sai ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su, ayaquddu ahadukum akhahu kama ya'uddu al-fahlu? Yanzu ɗayan ku zai rinka cizon ɗan uwansa kamar yadda bajimin sa fahal sa yake cizon ɗan uwansa. Kun san dai yadda sa yake cizon ɗan uwansa. Manzo Allah sai ba su misalin da sun sani, yadda raƙumi yake cizon ɗan uwansa shine fahal. Wasu sun ce huwa zakaru min al-ibli, irin amala ɗin nan.
Kuma wasu ma sukan kira fahal ɗin ma da kamar irin su raƙuma, ai irin su shanu, amma nan raƙumi yake nufi. Yadda raƙumi ke cizon ɗan uwansa. Sai manzo Allah ce la diyata lahu, to ba diya. Kun ji ko? Ba diya, haƙorinsa sun tafi haka. Ina da yayi cizo. Kuna taɓa wannan abin na gani. Kuna taɓa shi. An gane ko? Tunda yayi cizo to ya zama jininsa ya tafi hadar kawai, ba komai shikenan. Amma dai su ba su kyauta wa kansu ba, shi sa manzo Allah ya ja kunnen su. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi din. Shi yasa malam da ya kawo maganganu na malamai shine ya kawo cewa wannan yana nuni akan cewa wato duk wanda ya ciji wani suna faɗa garin cizo sai aka mai rauni, to wannan baya sa a biya diyar wannan. Amma akwai sharuɗa da malamai da dama da malamai suka kawo wannan, kuma sun tattauna a cikin matsalolin fiqihu. Kana zauna kawai sai wani zai kama ka da duka, sai kana kare kanka sai ya cire ma haƙori, to a wannan kuma an ce shi zai biya. Kun ga bambanci ko? Saboda shi ya zo ya ma ta'addanci. Amma kawai kuna sa'in sa ne, ka ɓata mai rai, shi ma ya ɓata ma rai, sai kuka kama faɗa, sai cire ma haƙori. To shine irin wannan bayanin hadisin, babu diya. Ana san za a iya bambance mas'ala din. Wannan ya zo ya ma ta'addanci, wancan kuma rigimar ku ce ta haɗo ku haka. Shi yasa manzo Allah ya ce jinin kawai wannan ya tafi haka, wato babu ma'ana, babu wannan kenan, ba hisabi ko babu diya nake so in ce, babu diya. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Abul Qasim sallallahu alaihi wa sallam law anna imra'an ittala alayka bighairi idnin fahadhaftahu bihasatin fafaqa'ata aynahu lam yakun alayka junahun, muttafaqun alayhi. Wa fi lafadhin li Ahmad wan Nasa'iyya wa sahu Ibnu Hibban fala diyata lahu wala qisasin ko wala qisas. Wannan hadisin Abu Hurairah ya rawaito shi, ya ce qala Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, ya ce baban Qasim, wannan shine alkunya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴan manzon Allah guda nawa ne? Guda bakwai. Babba da gaske ita ce Zainab, ita ce babba. To in ka lissafa su bakwai, akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, akwai Fatima, mata huɗu kenan. Maza kuma guda uku, akwai Alqasim, akwai Ibrahimu, akwai Abdallah ko Abdullahi. Kun gane ko? To a nan wurin sai zama ana wa manzo Allah alkunya da Abul Qasim. Da an ce Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake nufi. To shi ya faɗi wannan magana, ya ce law anna imra'an, da za a ce wani mutum, ana gaya mana inda zai yiwu kuma yana fafaruwa, yasa manzo Allah ya ba da misali. Da za a ce wani mutum ittala alayka bi ghairi izni, ya leka gidanka ba da izininka ba, kawai ya leka ma gida, fa azabtahu, sai ka jefe shi bi hasatin da tsakuwa, fa faqata ainahu, sai ka cire mai idanu ko ka tsiyayar mai da idanu, lam yakun alayka junahun, babu diyya a wurinka, saboda tsabar yanci na musulunci. An fahimta ko? Babu diyya, ba za ka biya diyya ba. Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi a lafazin da Imam Ahmad ya zo da shi da Imam Nasa'i, Ibn Hibban ma ya inganta hadisi, suka ce fala diyata lahu wala qisas, babu diyya babu qisasi. Ba za a riko ka a ce ai Allah ya ce wa katabna fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. To in aka ja wannan aya sai a ce ƙwarai tana nan tana aiki, amma dai akan wannan manzo Allah ya ce shi wannan yana da hujjar da ba za a mai haka ba. Hujjar shine an leƙa mai gida. Shi yasa yan uwa musulmai, galibi karantawar da ke cikin Alkur'ani da Sunna, inda za mu haƙura mu bi, za mu zauna lafiya. Haka ne ko? A lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya kara masa yadda, wallahu alam, wasu malaman suna faɗi, suna cewa hatta tsarin gine-gine ɗin sai da ya sa ido akai. Kuma mun taso da wayanmu mun ga cewa ko gini za a yi, sai magini da kai da za a ma ginin, musamman ma kai da za a yi gina a gidanka, sai ka aika wa makota. Don Allah, haka ne ko ba haka ba? Cewa za a hau soro ko za a yi gyara ko? Wallahi galibi haka ake. Kaga wannan iyayen namu na baya da kakanninmu, mutane masu bin shari'ar fa, su ba ma karatun da yawa, haka ne ko ba haka ba? Amma ga imani, ga kara, ga kunya, ga neman inda gaskiya take. Mu kuma yanzu ka ga mutane karatu ruwa-ruwa, amma barna sai abin da ka gani. Ita ma barnar ruwa-ruwa, ita ma barnar dai ruwa-ruwa ne, yan uwa musulmai, ko ba haka ba? Ta ai bai yi ba ko haka, domin mal ilmu illa amalun bih, ilimi bai da tasiri in ba aiki da shi ba. Shi yasa Allah ya zargi wanda ba sa aiki da ilimi.
Ata'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Ku rinka cewa mutane su yi aikin kirki, kuna manta da kawukanku. Allah yana zargin malamin da zai ce ai addini shi ya ƙi, ya ce ku kula da iyalanku shi ya ƙi, kar ai zalunci ya zalunci, kar ai barna kaza ya je yayi. Habba, ai kana wasa da addinin Allah. Ai a wurinka ya kamata ai koyi. An fahimta ko? A wurinka za a yi koyi. To haka nan kuma, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Allah ya ce ya kun doka imani, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ka ji jan kunnen da Allah ya mana. Me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ya girmama laifi ku rinka faɗa abin da ba ku aikatawa. Kar ka yadda kai haka. Allah ya yafe mana. To a wancan zamanin za ga sai a ce za a hau ginin nan. Sannan a wancan lokacin benaye ma Shehu Usman yakan sa doka kada wani ya zo ya bene da zai zama wato ya ɗara na sauran yana kallon gidajensu. To yanzu ko ina ruwan wani zai ce feginka ne? Shi ya zo ya saya ya gina yana hango gidanka. Matanka, in matarka mai kunya ne, gidanka tsirara a fili yake, ta rasa yadda za ta yi. In bayan gidan ba a rufe yake ba, ta rasa yadda za ta yi, ta saci kallon su ta ga ba sa kallon ta, sannan ta yi gate wanka. In aka shekara 30 a haka, wallahi ina gaya muku, inda za a ciro fayil din a buɗe ma hijabi ka ga yadda aka zunufin da ka iba kai mai wannan benan, wallahi sai ka gwammace baka gina shi ba. Wallahi sai ka gwammace ina ma ban gina ba. Saboda an tsaya gaban Allah sai ka yi nadama, nadamar da ba za ta ma amfani ba. Saboda ka ga tsarecin su, ganin tsarecin mutane bala'i. Shi yasa Turawa sun cuce mu. Wannan fito da mutane waje ɗin nan, mata suna exposing nudity din su, ba ƙaramin bala'i ba ne. Wannan Kannywood ɗin da ake magana da Hollywood ne ko me da sauransu, musifa ne. Ko mutum yana so ko baya so, musifa ne. Duk wanda Qur'ani da hadisi bai mai tarbiya ba, ya za a yi shirin fim ya bai tarbiya? In ba ma wani deceiving din, you are only deceiving yourself. In Qur'ani bai mun tarbiya ba da hadisi, ya dan shirin wasa ne zai sa ne samu tarbiya? Bayan lahawal hadisi ne, tatsuniya ne wannan abu. Ya a awa ɗaya za a aihu a girma, in ba iskanci ba da raini? Awa, 1 hour sai ya ga mutum wai ya girma. Ka kalli kasa kasa din India, ka ga yaro wai dan ƙarami da shi ya dago kansa wai ya girma shekararsa 30, ana ta tafi, har da kai kai ma ciki ka zama mahaukaci, wai kana mai tafi ya girma zai je ya ɗau fansa. Wani abun bakin ciki ma in ya tashi zuwa ɗaukar fansan sai ya tafi wajen gunkin su Maharaj, ko ya je ya tsuguna yana ta roƙonsa, kaga abin da aka wa ƙauyen mu fa, na zo ɗaukan fansa ne, ya ta shirkar da zai yi amma a shirin fim. Kai kuma ka sa kuɗi kana kallo, ko ka sai data kana kallo, har kana taɓa ɗan kana ƙyale, bari ka gani tuko za ga abin mamaki yanzu. Can sai gunkin ya ɓare ko hayaƙi ya fito, sai ka ji ana ihu, wai yanzu gunkin ake jinjina ma. To kai me ya haɗa ka da gunki kana bauta Allah? Ila ka ce ai wasa ne. To dama ana wasa da addinin Allah ne? Eh? To kaga wannan abubuwan wani abu ne wanda ya kamata mutum ya tunani sosai. An gane ko? To ya kamata mutum ya yi taka ɗanɗan sosan gaske fa, mutum ya yi taka ɗanɗan. To su ko masu shirin fim ɗin nan shine ya kamata su yi tunani. Duk wanda zai muku nasiha, ku ɗauki nasihan nan. Ba sai an kira sunan kowa ba ma, tunda dai kowa yana son a kare mai mutuncinsa. Ina shine bayanin. Kowa ba sai an kira sunansa ba. Wani wani abu kore ya ɓaci, ba sai an kira sunanka ba, amma dai kun san abin da kuke ɗin nan ba mai kyau ba ne. Ba nishaɗantarwa ma kuke cewa, daga nishaɗantarwa kuma sai hanya ta lalacewa. Ko su ce sana'a ne. Abubuwan da ake, in ka zo ka kalle ko kana tambayan wasu suna gaya ma yadda abubuwa suke, za ka tsorata, ka san an yi nisa, sai dai kariyar Ubangiji. Ta waɗannan social media sai mace ta yaudari mutum, in shi ma mai son duniya ne sai a kira shi a karɓi yan kuɗaɗensa, ko ta ce tana son ka, ko ka aure ta, ko kai kaza, ko wane ne. Wani ma namiji ne sai ya gan shi da hoton mace. Ko a haka ake gane su waye wanda duniya ce a gabansu. Mutumin da baka taba tsammani sai ga yana ta tattaunawa, wata ma mata aure ce, tattaunawa na batsa kuma, ko a kawo mutum hoton pornography. Kun ga bai dace ba, yan uwa musulmai. Don Allah, mu da aka samu al'umma mai kunya, don Allah masu shirin fim, ina muku nasiha, ku yi haƙuri, ku daina, ku daina waɗannan filafilan da kuke yi. Ba da za a ce suna gyara tarbiyya. Ku yi haƙuri, saboda za ku tuna, za ku gane muhimmancin wannan in mun tsaya gaban Allah maɗaukin sarki. Ku yi haƙuri, ku daina. Wannan ba zai gyara tarbiyya ba. An fahimta ko? Amina ba zai gyara tarbiyya ba.
Amin, amin. Saboda in ba haka ba, ce ki zai ki bar gidan mahaifinki, ya kamata ki je ki aure ko ki je ki shiga ki yi karatu ki aure. Amma how can you expose your nudity? What do you want somebody to see from your side or from your private side while you know it's against Islamic teaching? How will you overlook and forget what Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam taught to this ummah? Then to know that Quran has mentioned is against Islamic teaching, you as a Muslim believer to expose your nudity. Baki sani bane? Ba kya karanta Suratul Ahzab? Ba kya karanta Suratul Nur? Kai baka karantawa ne? Ya za ka yi haka? Kawai fa mace ta kada jikinta ne ta masu imani su kalle ta su sha'awa ta ba, amma manzo Allah ya tsine mata albarka. Allah kuma ya tsine mata albarka. Duk duniya ba wanda ya kai manzo Allah tausayi. In ka rantse ba mai cewa kai kafara. Wanda ya ce kai kafara ma sai a zarge a ce zindiki ne shi. Haka shari'a ta zarge ta ce kai ka san wanda aka ce manzo Allah ba aka ce ba mai tausayin su cikin mutane, ba wanda ya kai tausayi. Duk tausayin sauran mutane ba wanda ya kai tausayi. Ka ji fa shaidar da Allah ya mai: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ka ji sufofinsa ba. Amma ya ce duk matar da take tafiya tana kada jikinta, kasiyatun ariyatun, ta sa tufafi amma tsirara, sai ya ce Allah ya tsine mata kuma ba za ta ji kanshin aljanna ba. To sai zama wannan ta sa damammun kaya, transparency, kana kallon jikinta, lokaci guda kuma tana rawa. To me ya za a ce wannan ba haramun? Kuma dan me malaman suna ba za su fito su ce haramun ba? Malaman suna da dama sun fito sun yi magana, wai sai a soke su. Daga cikin malamanmu ɗaya daga Bauchi ya yi magana, wasu a Kano, malamanmu na Kano da yawa masu daidai suna wannan bayanin, su Dr. Sani, su Dr. Rabiu, su Dr. Gadon Kaya, duk waɗannan malaman sun daidai suna magana. A kowanne gari sai ka samu malamai. A garin nan duk manyan malaman nan da ake da su, ba wanda bai ja kunne akan ku daina wannan abubuwa. Dr. Alhassan Said ya daɗe na maganganu akan waɗannan matsalolin da haɗarin wannan abun da ake. Sheikh Sani Yahaya daɗe na wannan magana. Duk manyan malaman nan kaje duk jihar da kaje sai ka samu malamai suna ta gargaɗi akan wannan abubuwa. Dan me kuma wai mace za ta ɗauki TikTok tana zagin malami? Menene haka? Ko kuma ki ce duk mazaje sai ki tsine musu. Ina mahaifinki? Ki ko adalci ma ko tausayi ba ko kunya ba za ki ji ba mahaifinki? Kin haɗa kin ce duk mazaje. Akwai mumine, akwai waliyai, akwai salihai, ibadur Rahman, ga sanan duk kin haɗa. Baki gudun tsinuwa ta dawo ki lalace tun kafin ki koma wurin Allah? Don Allah ku karɓi nasiyar nan tawa. Ni ba nufin mutuncin ku nake ba, ina gaya muku gaskiya ne. Ku yi tunani don Allah, ba kyau haka. Allah ya shirye mu baki ɗaya. To yan uwa musulmai, laifi ne mutum ya gini yana leƙa gidan wani. Wallahi ko ka saci kawai baka ma yi gini ba, ta tsakanin windo kana leƙawa ko kana jin me ake cewa, wasum'atu da ji da jiyarwa. Me Akhdari ba ya lissafo su ba? Haramu ne. Ibadur Rahman ba sa haka. Mutanen kirki, wallahi mutanen kirki ba sa haka. Shi kullun salihin bawa duk abin da zai sa ya kalle ka kaman ba mutumin kirki ba, ƙoƙari yake kauce wannan abu. Ba ma zai ba zai ba aurat ba, ya bi sai ya gano laifinka in ba abin da ya bayyana gare shi ba. An gane ko? To sai manzo Allah ce duk wanda ya haka, to wannan a sani cewa wato ba wani komai akan wanda ya haka. Malin ya ce هذا التأديب الإسلامي كله محافظة على حرية الإنسان المباحة في بيته، فإن الإنسان يتبذل ويتبثل ويكون في حالة لا يرغب أن يطلع عليه أحد وهو فيها. Wato malai yake cewa wannan ta'adib ne, ladabi ne, is part of the Islamic morality. Yana daga cikin moral behavior saka wanda musulunci ya kawo don a yi muhafaza, a kiyaye hurriya na mutum, wato human right, hurriyatul insan, human right. Ka san kana neman human right, ka zo cikin addinin musulunci. Na ba ta an fahimta, nan ne ake ba mace gado. Duk masu surutun ka tambayi addinansu, me kuke ba mace? Ba wai addini ɗaya ba, duk sauran addinan ka tambaye su baka labari. Go and ask them, a addinan ku a rubuce, in written, menene aka ce a ba mace in babanta ya rasu? Su baka labari. Muna so ko wanda ya gani, duk wanda zai kwame akan wannan rubutun na, ba zagi na zai yi ba. In yana wani addini ba zagi na zai ba, ya faɗi abin da ke cikin littafinsa, ga abin da aka ce. If somebody died and also he live or he left an estate, to what is the shares for those who are heirs? What is the shares for those who are heirs? Ka san ni ban iya turanci sosai ba. What is the shares for those who are heirs? Menene kasan waɗanda suke gado? Shine kalmar heirs, magada.
Ka san kai aka baka ka ce inheritor, wannan is an ordinary English ai. Menene kasan waɗanda suke da gado? Heirs, heirs, magada. Can kuma shares, duk kun sani, share, ba kaso ba? To menene kasan wanda suka abin nan? Amma wallahi ka duba hikima na Allah madaukakin sarki, kowa an bashi kasansa. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hadil unsa. Wani na da kaza, wa fa in kana kaza, fa in kana kaza. Wato in kana karanta wurin nan sai ka jinjina wa Allah madaukakin sarki, duk ya san maslahar bayinsa. Ke ki ɗauki kaza, ke ki ɗauki kaza, kai ka ɗauki kaza. Wai ka ji wai mutum ya fito yana cewa an danne wa mace haƙi. This is kind of deprivation. What does that mean, deprivation? An danne musu haƙi. Kai ake tambaya, a naku addinin me aka ce a ba mace? Mu namu ga abin da shari'a ta ce a ba. Kafin zuwan musuluncin ba a ba su, da musulunci ya zo ce a ba su, kuma su zauna gida a ciyar da su. Ka ce wai an ba su half, kana surutu dan me za a ba su rabi? Kai in ba ma wawa ba ne kai, da aka ba su rabi, idan suka tashi yin aure, to kuma za a ba su sadaki ko ba za a ba su ba? Kai namijin ka tashi yin aure sunduki da kai, a yi haƙuri fa, waye zai baka? Ba kai za ka bayar ba? Haka ne ko baka ba? Kai za ka ɗauka ka bayar. To don Allah barin tambaye mu, let us discuss logically ko philosophically. An bani 100,000 misali, gado na mahaifina misali, an ba kanwata 50,000. Ina yan human right, ban ce duka yan human right ba, su ma su jiyo ni, ina musu adalci, ba dukansu ba. Na fi magana akan orientalist da wannan mugan da ba su ganin kimar musulunci. To kuna mita an danne wa mata haƙƙi, bari mu tattauna da ku. Ni misali an ban 100,000, an ba kanwata 50,000. In ina da mutunci, haka nake tsammani kuma insha Allah, in ina da mutunci, idan kanwata za ta yi aure, ya kamata alal aƙalli ni ma in je in kinkimo, musamman in babanmu shekara, tunda babanmu baya raye, ya kamata akalla in nemo wani 50 ɗin ƙara da nata, shine gudunmawa na. To yanzu a cikin 100 na saura nawa? Ita yanzu nawa ne a wurinta? To sadakinta muƙaddara an kawo mata 50, nawa kuɗinta? Ina masu cewa an danne wa mata haƙi? Ba san addini ba, they don't know what is Islam. Shi yasa duk ranar da kaji an ce wai za mu yi harkar na rayuwar nan ne a ajiye addini, ka ce a'a, ni addini na da kima, sai dai mu fahimci juna, amma ba zan ajiye addini ba. In na ajiye addini ai na tashi daga mutum na koma dabba. To ka gani ko? Kaga ustazu ma abin da ya kara kenan. To kaga ba zai yiwu ba. Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi wannan bayanan da muke duk muna idan wayar da kai ne wallahi. Yasa za ga ba mu ambatan sunan kowa, duk wanda ya jawo shi kawai shine aqidarsa ce kawai, sai ga yana zagi. Amma yaushe za mu ɓata lokacin mu wajen ambatan ka? Don me? Ai ba mu haɗu cin mutuncin wani ba, muna gaya wa junan mu gaskiya ne. Ba ku ji da mun jawo ayoyi ba? Ko kai malamin ka faɗi abin da baka aikata, Allah ya zarge ka. Ko lima taquluna ma la taf'alun. To kun ga ya kamata ya zama kowa ya kiyaye Allah subhanahu wataala. Shine wata rana lokacin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, sai ya samu labari, sai ya aika wa gwamnansa. An gane ko? Ya samu labari cewa wani daga ciki, wato cewa akwai wani bawan Allah ana kiransa Kharija ibn Huzafa, ya gina bene ko yana shirin gina bene, kuma duk mutanen yankin unguwar ba su da bene. Kai, wato Sayyidina Umar an daɗe ana shari'ar musulunci malam, bawan Allah. Yasa Michael Hart a cikin The 100 ya kawo sa, ya ce wannan mutumin bai kamata a manta da shi. Kirista Michael Hart ya ce this person, ya ce wannan mutumin, ya ce a musuluncin nan wannan bawan Allah gudunmawar da ya bayar bai kamata a manta da shi. Ya rinka yaban Sayyidina Umar. Yayin da wani yake zagin Sayyidina Umar, a aqidarsa zagi ma addini ne. To yayin kuma shi kuma ne ya ce wannan mutum ya kamata a bashi kyauta, a jinjina mai. Wallahi tallahi haka ya faɗi a cikin littafin. I have the book and it's very easy for you to go and buy the book. Ba zai fice naira 1,000 ba in ma yayi tsada kenan. Amma za a ga abubuwan mamaki a ciki. Wanda ya fara kawo a farko shine Annabi Muhammad. Ya ce shi a wurinsa ba wani gwani da ya fice wannan gwaninsa, duk sauran gwanayen ya ce bayansa suke. Kuma wallahi he was a Christian by religion. Michael Hart ya ce Muhammad, ya ce a humble person, ya ce mutum mai tawadu, promulgated religion, he was an author, he was a spiritual and political leader. Wani irin yabo yake yi, kai ta mamaki mala. Sannan ya lissafo sauran bayan Allah. To sai wane kuma, sai wane shine nan ba kaza, sai wane. Da ya kawo Annabi Isa, ga duk a wurin mu la nufarriqu baina ahadin min rusul, amma da ya kawo Annabi Isa ya ce sai da ya shagube, ce ya san wasu za su ce mai dan me Isa ya sa manzo Allah bai sa Annabi Isa ba a farko. Ya ce akwai dalili, ba kawai na kawo ba. Ya ce shi manzo Allah ya haɗo duka ne, Ya kafa gwamnati, shine spiritual leader, shine political leader. Ya taso a wajen wasu mutane, murɗaɗɗun mutane, Larabawa, ba ƙarya ya faɗi ba, Larabawa murɗaɗɗun mutane ne. Ya ce amma sai da ya gyara su within a very short time. Ya ce amma ya ce Annabi Isa bai samu damar hakan ba saboda an mai kaza, an mai kaza. Abin da ya faɗi ko a cikin addinin Musulunci ana yawan kawo wannan cewa ba su bar shi ma ya zauna ba, su kai attacking ɗinsa, Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Haka ne ko ba haka ba? Sannan in ka haɗa ma duka mu musulmi ai mun ittifaqin cewa ba wanda ya kai manzo Allah daraja, amma ya iya faɗin wannan magana shi wancan bawan Allah da. To Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, da kansa ya aika, kataba ila Amr bin al-As wa huwa walihi ala Misra. Lokacin Amr bin As yana Misra, yana gwamna. Sai ga wasikar khalifa, ga abin da yake cikin wasiƙa. Makaranta ta? Yawa, wasiƙar sahabi ne, khalifan manzo Allah. Yace salamun alayka, ya ce amincin Allah ya tabbata gare ka gwamna. Balagani anna Kharija bin Huzaifa bana gurfatan, laqad arada an yattaliya ala auratil jiranihi, fa iza ataka kitabi hadha fa hadamha insha Allah ta'ala, wassalam. An gama. It's not a decree, ba wai kawai a za a yi zaman house ba ne kaza kaza kaza, kamar ya zama decree nake so in ce kawai. Ya ce an gama. Ya ce aminci Allah ya tabbata gare ka, labari ya zo min Kharija bin Huzafa yana ya gina ma bana gurfata, ya gina wani ɗaki amma dogo ne, bene ne, yana so ya rinka leka gidajen mutane kenan, makotansa ko ya manta haƙƙin makotaka. Fa za a taka kitabi hada, in littafin nan, wasiƙa nan ta zo, ka rusa gidansa. Aikin da na saka kenan. Gwamna, shugaban ƙasa ce a shugaban musulmin duniya ce a rusa gidan wani daga cikin sahabbai. Yace ka rusa. Yace in Allah ya so, saboda komai sai Allah ya so. Yace ka rusa. Yace wassalam, kuma magana ta kare, karka ce mun wani abu, kawai a rusa. Ka gani? Shi yasa wata rana shi wannan bawan Allah yana Misra, Amr bin As yana gwamna. Wannan shekarar za a yi noman rani, irrigation ko yawa, za a yi noman rani. Shikenan sai suka ce to gaskiya muna da wata damuwa, mu fa wannan ruwan namu baya kawowa sai mun nemo a virgin woman, matar da bata san namiji ba kenan, budurwa, shine virgin woman. Duk dan boko ya san wannan. Saboda haka nemo budurwa a jefa ruwa, kaga kisan kai kenan. Haka suke kafin zuwa musulunci. Suka ce to yau gashi mun karɓi musulunci, sun karɓi musulunci mutanen Misra a lokacin. To yanzu kuma gashi shekara ta dawo, gashi ba ruwa, muna so mu jefa budurwa a samu mu samu ruwa mai noman rani, ka ba mu dama mu jefa. Ya ce mu a musulunci haka ba a kisan kai fa, addinin ma akwai tsari, amma ni ma al'amarin ya rikita da ni, bari aika wa khalifa mu ji me zai ce. Aka ga Sayyidina Umar, sai ga wasiƙa ta zo, kaji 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 kaji, mutanen Misra sun ce kaza. Ya ce to kisan kai suka ce budurwa za a jefa. Ya ce to shike, ku ban wasiƙa, ai ku ban takarda. Aka bai takarda, ya ce daga Sayyidina Umar, khalifan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zuwa ga kogin Nil. Wasiƙar ruwa aka wa wasiƙar zuwa ga kogin Nil. In ka yadda Allah yake fitar da kai, ka fito. Idan kuma ka saba haka, to ka shirya ɗamaran, za mu zo mu yaƙe ka. Ka ji mazaje ko? Sai ya ce amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shirya. Kawai sai ya aika wasiƙa, ya ce da gwamna, ana kawo shi gwamna ya karanta, in ya karanta ko bashi ku ce ya duba abin da yake ciki sannan ya jefa ruwa. Wannan wasiƙar ruwa ne, kuma in ruwa ki fitowa sai ya ce sai na yaƙe shi, dan ba zai hana bayan Allah su rayu ba. Ana zuwa aka ɗauki wasiƙa, Amr bin As ya tara musulmai, ya ce to ku zo ga wasiƙa, amma wasiƙa nan tafi ƙarfi na, ba na ba ne, ruwa aka wa gashi. Kowa ya gani ce to za mu jefa ruwa mu ga ikon Allah. Aka ɗauki wasiƙa aka wurgawa ruwa, aka koma gefe ana kallo. Can sai ga ruwa na ta bulbulowa. Wane mutum malam? Eh, dandana ya bulbulo, shikenan aka kashe wannan al'ada din. Wannan bawan Allah ne zaka zaga ka ce ba mutumin kirki ba. Ya ɗauki yarsa ya ba manzo Allah ya aura, ka ce bai da kirki. Kai ko kunya Allah ba za ka ji ba ma? Da Allah ina so ku dan sawara abun fa a zuciyarku. Ni yana mun ciwo ne yasa karatu na zo wuraren nake tuna wannan wurin. Ya ɗauki yarsa ta cikin sa ya ba manzo Allah ya aura, amma duk da haka shi ba siliki ne na kirki ba. Kai kuma ka je kai aure gidan kirki. Wannan wani irin logic ne wannan? Ya mutum zai bace akan wannan? A ai yayi kaza ne. Kai alkali ne? Kai barna nawa kai a wannan zawon da kai da malamin ka? Shi fa sirkin annabi ne. Su fa suna cikin wanda Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Su suka tsaya ma fa aka kafa musuluncin, ba abin da ba a yi musu ba. To kai ya zaka zo wannan zamanin shekara 1400? In ka ce hujjar ka tarihi ne, kai baka sa ana iya canza wasu abubuwa ma shekara 1400 nan shekaru ɗaruruwa kawai sai ka ji an canza tarihi. Muna raye ma wani abun baya unguwar ku wani muku ƙarya ya ce an yi, ko ba haka? Wani ya muku rubutu ce unguwar ku an yi kaza, sai ku ƙara yin rubutu ku ce ƙarya ne, mu ba haka unguwar mu ba. To yanzu kenan ina ga shekara 1400? Ba Qur'ani ne ya ba da labari Sayyidina Umar yayi kaza ba, a'a, yabansa Allah ya rinka yi. Sai ka ce a cikin hadisai muka samu. To ɗauko hadisan da aka yabe su mana ka ajiye wanda kake ganin cewa kai a wurin ka suka ne.
Sai ka hada da nassin Qur'ani da iyabo da ɗaya hadisin da iyabo, sai ka hada su biyu. Dan me za su wannan guda ɗaya hadisin ya rinjayi nassin Qur'ani da hadisi ingantacce da iyabo? Allah ya shirye su. Kun ga nan ma fa ba wanda muka ambaci sunansa, amma duk da haka wani tayi comment sai izagi. Me na zagi? Eh, kawai kai baka ma tunanin gobe kiyama ai ta ebo mana ladan ka, kai ba za ka tausaya ka kai tunani wa kanka ba, ai ta ebowa ka zage wani, ka zage wani, shi bai zage ka ba. Allah ya sawaka. Sai na Umar ya ce kawai a rusa wannan gida, dan ba zai zo ya daga bene ba. To yanzu ba ya ka gani? Ga yan gidajen ku ga bene an daga, ga yan gidajen ku ga bene an daga. Kai magana ce ku rabu da shi, talauci ne yake damun shi, rabu da shi. Wai talauci ne yake damun ka yasa kake wannan magana? Ba ka da kuɗi, shi yasa dalili kenan. Na taɓa ba wata baiwar Allah assignment, ta zo tana karatu a wurina, ce bari in baki assignment, ki je duk kilaliba a ƙasar Hausa tun lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo zuwa yanzu, wa kika sani a cikin masu kuɗi da suka shahara suka faɗa da musulunci, sunansu ya wanzu ake faɗin su? Kun ji sunayensu? Babu. Amma duk wanda suka taimaki addini na sunayensu akwai. To kalli Qur'ani ma, duk wanda ka ji an faɗi sunansa saboda yayi tsantsan mugunta, misali ake ba wasu su yi hattara. Haka ne ko ba haka ba? Amma akwai irinsu da yawa su ma sun zo sun yi mugunta ba a faɗi sunansu ba. Amma duk wanda suka yi aikin kirki, in dai malanta ne, karantarwa suka yi, za ga an yaɗa su. Amma dan kana ɗan siyasa ko kana mai kuɗi, za a gama tenuwa ɗinka ka tafi, an daina ambatanka. Amma banda malanta, in dai an yi ta dan Allah, ko wani ya danne ta sai wani ya buɗa ta. Haka ne? Kai ko za kwana kana sayan wannan abin da kuɗi ba za ka iya ba, kana juyawa za a zage ka. Wancan ko da sanyi da kaza, kowa zai haƙura ya zauna, saboda ana ce musu ne Allah ya ce, annabi ya ce, dalilin su kenan. Allah ya sa mu dace. Wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anna hibzal hawaid bin nahari ala ahliha, wa anna hibzal mashiyati bil layli ala ahliha, wa anna ala ahli al mashiyati ma asabat mashiyatuhum bil layli. Haka ne ko? Rawahu Ahmad wal arba'atu illa Tirmizi wa sahu Ibn Hibban wa fi isnadihi iktilaf. Bara'u bin Azib, Allah ya kara masa yadda, shi rawaito hadisi na sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci anna hibzal hawaid bin nahari. Danni, an san danni ko? Duk wanda ya zama karkara ya kamata ya san danni, kila a san bambancin Hausa. Wannan katangar da ake ko wannan menene fence da ake da turanci, to da Hausa bayan danni din shinge, a shinge kai ba shinge ba ko shinge, shinge sai me kuma? Sai wannan abin da ake da kewayewa. Akwai wani suna da ake faɗi, na so wani ya ƙara mu. An gane ko? A gona ba a lambu ba ana yin wannan ba? Danga jayi yau irin danga nan da ake yi. Dan wani Hausa kamar ta an fi sanin ta ko ina. Ka san garin Jos kuma dama sai dai mu yi haƙuri, sai dai mu yi haƙuri, sai dai mu yi haƙuri. Ka san Hausan mu da nan daban take. To wannan danga din haka da ake yi, bari ku ji hukuncin da manzo Allah ya yi akan wannan. Kusan musulunci ya taɓa kowane ɓangaren rayuwar mu. Ya tara al'umma musulmai ce musu to gashi, lalle ku sani kiyaye wannan danga din, mutane sun aje kayansu a lambu suna so su sayar, dabbobi su zo su ci. Yace to kiyaye abin da yake danga ala ahliha, masu lambun su je su zauna da rana. Manzo Allah ce ba za ka je ka aje lambu ka tawo gida ba, yadda ka kula ka je ka zauna da rana, in dabbobi sun fito ka yi mene? Ka kore su, kai gadi kenan. Ba a wasa fa da dukiya, kamar yadda ba a wasa da rai. Duk wanda ka zo irin fakka so ka kana neman halal zai ma wasa, ka ce kai baka zo wasa ba. Kar wani ya ɗauka da ana ta karatu ya ɗauka wai duniya ita ma ba a, a'a, ita ma ana samun wani abu dan a rayu a ji daɗin a bautawa Allah. Kar ya ma wasa da kayanka, sannan kar ya ma wasa da addininka. Nan ne ya fi cancanta kai kishi. Dan kai kishin Allah, Allah zai kishin ka. Jama'a an gane ko? To sai ya gaya musu haka, wa anna hibzal mashiyati bil laili ala ahli, ya ce su kuma dabbobi, masu dabbobi su daura kayansu da daddare, kar su sake su. Su daura kayansu da mene? Da daddare, kar su sake su, saboda in sun sake su za su yi mene? Za su yi ta'adi. Wa anna ala ahli mashiyati ma Asabar mashiyatun bil laili. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su kuma masu dabbobi, mashiya, dabba, ganam. In ka ji a larabci an ce mashiya, galibi abin da ake nufi shine dabbobi ɗin nan ganam da ka sani haka, saniya, raƙumi da sauransu, duka ana kiransu, ana istimalin wannan kalma. An gane ko? To sai manzo Allah ya ce to su kuma masu dabbobi, duk abin da dabbobin suka samu da daddare sai sun biya, saboda daddare mai gona zai tafi ina? Gida ya huta. Da rana yayi mene?
Gadi, tunda manzo Allah ya ce je i gadi, kuma a matsayinsa na musulmi wajibi ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kisa za ga mai risala, Imam Ibn Abu Zaid Al-Qayrawani, cikin risala kenan, da ya zo yana bayani, yayi bayani sosai akan waɗannan mas'alolin. An fahimta ko? Akwai wanda ya mai sharha kuma ana kiransa Masalikud Dalala, Sheikh Ahmad Sadiq ko Siddiq, ya mai sharha mai ban sha'awa, ya kare maganganunsa da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka nemi Hashiyatul Adawi, ko ka nemi Samarar Dani, duk sun yi ƙoƙari wajen sharha ga risala din haka. Kuma risala na rubuta ta kamar shekara 1000 da wani abu, ba yanzu ba ne. Amma ka duba yadda mai risala ya ƙoƙari, mutum ne wanda a cikin mazhaba na Malikiya yana da kyau mutum ya lura da wannan littafin da Muktasar na Khalil ibn Ishaq al-Maliki da risala, littattafai ne guda biyu da ya kamata ɗalibin ilimi a ce ya karanta su. A ce a cikin mazhabin Malikiya akalla a ce da yadda za a juya ka yi sai Izziya ɗin nan suwaye, kuma sannan ka karanta wancan din haka. Ina fata an fahimta. To wannan abubuwa ya kamata mutum ya kiyaye. An gano wannan bayani ko? Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi din, wal arba'atu, da malamai guda huɗu, illa Tirmizi, sai Imamu Tirmizi. Wasahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi. Wa fi isnadihi iktilafun, a isnadinsa akwai saɓani na wasu malamai, amma dai malamai a ƙarshe sun yi mene? Sun inganta hadisi din. To ban san na ga za mu iya tsayawa nan ko? Eh, insha Allah sai mu tsaya nan wurin. Sai mu tsaya hadisi na 1045, hadisu Mu'az bin Jabal. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya mana albarka, Allah ya wa zuriyar mu albarka. Ban san ko akwai tambaya ba, in babu sai mu addu'a. Akwai bawan Allah da ya ce mu saya cikin addu'a, akwai ɗansa ba lafiya, muna addu'a Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Allahu akbar. Kuma ɗaya daga cikin malamai ko limamai na wannan masallaci shi ma ya ce akwai yar mahaifiyarsa da Allah ya mata rasuwa, Ubangiji Allah yar mahaifinsa kai, Ubangiji Allah ya gafarta mata. A sauran iyayenmu da suka rasu da yan uwanmu, Ubangiji Allah ya gafarta musu. In ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Muna addu'a da muka taru Allah ya tara mu gidan aljanna. Akwai wani bawan Allah da yake yawan mai hidima da zo wannan masallaci kwanakin baya tafiya, na ga yau ya dawo, muna mai addu'a Allah mu sarki ya sanya albarka a rayuwarsu da tamu baki ɗaya. Kuma baba shi ma ya yi tafiya wancan satin, ya ce mu sa ya cikin addu'a, gashi Allah ya dawo da shi. To muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, kuma abin da aka je nema na alkhairi Ubangiji ya sa a dace baki ɗaya. Sannan mu ci gaba da addu'a, wannan zaɓe da muke fuskanta a gaba Allah ya sa a yi shi lafiya. Eh, Allah ya sa a yi shi lafiya, Allah ka haɗa mu da shugabanni na gari. Sannan ina roƙon ku da Allah ku taya da addu'a a project da muke wannan ƙarshe na masters ɗin, har yanzu dai muna nan muna ta ƙoƙari. Akwai supervisors ɗin mu mutanen kirki ƙwarai da gaske, suna ɗora mu akan abin da ya kamata. Allah ya saka musu da alkhairi. Mu ma kuma Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu nasara, kuma Allah ya sa a samu yanayin da za a kammala kuma a yi nasara a cikin sa. Kuma ku taya mu da addu'a Allah ya sa kuma bayan wannan a samu kuma aiki. Eh, insha Allah aikin dai ba zai hana karatun ba. Eh, insha Allah, tunda aiki din yana da alaka da lecturing haka, tunda wannan babukan muka fi ganewa. To kun ga dole akwai abin da ya kamata mutum ya roki Allah ya samu. In babu wannan economical abin nan ɗin karatu wani abin sai ga an kasa yin wasu abubuwa. Hatta wannan ɗauka ɗin ba din wayannan yara sun sacrifice ba, ni da kuɗi na ba zan iya ba, dan ba da kuɗin da zan yi wannan abubuwan, sai dai in je in sai masaranci da ƙananan yara na. To amma sai Allah ya kawo mu waɗannan yara, wallahi abin gwanin sha'awa, ba su taɓa gajiyawa ba. Haka za su kira ni su ce min akwai ina karatu, ina wa sojoji karatu a Air Force, haka za su zo. Akwai sojan da yake ɗauko mu ya dawo da mu, amma wallahi da haka tunda suka zo suka karɓa, shi ma san addini sai ce ayya wannan sun kwashe mun lada. Ha gani, wallahi mutanen na Air Force ɗin suna da san addini sosan gaske, ina yawan sa su cikin addu'a. To kaga yana da kyau haka. To abubuwa na addini dole sai an wani abin dole sai da kuɗi. To kuma mutane suna gana abin kamar karama, dole sai da kuɗi. To saboda haka yan musulmi a taya mu da addu'a, Allah ya sa mu samu aiki wanda zai zama sanadin ƙarin taimakon addinin musulunci. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.